Ba direba, me ke faruwa ne?
A motar ne, bayan mun yi gangara can na ji ta ɗan samu damuwa.
Gaskiya mu dai kan a jihar Nasarawa mun yi da jajirtaccen gwamna mai kishin al'ummarsa.
Haka ne, gwamnan gwamnoni ba ta Arewa ta Tsakiya.
Gaskiya ne, yana aiki sosai. Sai dai mu taya shi roƙon Allah, Allah ya bashi wanda za su yi aiki da shi na gari.
Ai dama idan ba a taka tsantsan ba a wajen raba mukamai ne ake kawo gura gurbi wanda za su ɓata gwamnati.
A gaskiya kuma da akwai wata baiwar Allah da na sani mai suna Architect Rahama Adamu Auta. Inda Allah zai sa gwamna ya dace da ire-iren su a gwamnatinsa.
Ni ma kan akwai wata baiwa Allah da na sani da ake mata laƙani da suna Mama Mai Alat, saboda taimakon al'umma da take yi shi yasa ake mata laƙani da suna Mama Mai Alat.
Ina kuka baro hasken gwamna?
Wace ce kuma hasken gwamna?
Wata baiwar Allah ce, in dai abubuwa na gwamna ne sai iya inda ƙarfin ta ya ƙare.
Tun da na ji kowa yana yaban tasa gwanin, ni ma kaga a daidai nan ya kamata na yabi nawa. Kaga a ɓangaren gefenmu Nasarawa da Toto. Eh, to roƙo muke Ubangijin Allah ya ƙaro mana irin su Gimbiyan Dada Yako, Iron Lady Capacity, don mace ce mai kamar maza, tana da ƙoƙarin aiki.
Duk wannan maganganun da kuke yi, jin ku nake kawai, duk akan mace ɗaya kuke, zuciyar ta fara, ita kanta fara. Ita ce chairperson na Ogomos, ita ce chairperson na Asa Network, ita ce sakatariya Amalgamated Sport Group.
Rahama da babbar gayya. An ga Rahama da mama mai alad mu mun yarda.